Ballantana ma ina masu daraja suke, ballantana ma kaskantattu, ina dukkan wani wanda ya tumbatsa ya zama hanshaki wajen ɗaukaka da daraja. To dukkanin kowaye da komai da komai babu wanda yake sama da manzon Allah sai Allah ta'ala. Idan ya zama da cewa Allah ta'ala shine sama da manzon Allah, da Allah ta'ala sai manzon Allah, to ashe ka haka mai da malam Isa ka da yake cewa al'amarin manzon Allah wani al'amari ne wanda sai dai ka yi ɗan kambatan ka kawai ka fice. Duk ba wani wanda yake zai ihtiyadi da sanin Annabi Muhammad sai wanda ya Annabi Muhammad. Allah da ya yi Annabi Muhammad shi ya san zahirin Annabi Muhammad, shi ya san ba Allah. Wani haske ne daga hasken Allah, sanda Allah ta'ala yake so a san shi sai ya yi hasken manzon Allah daga haskensa. Shi sa ma mutane da yawa suka kasa gane cewa lokacin da manzon Allah aka kira da shi, da ya suke cewa ya ga Allah bi aini, ya ga Allah da idanunsa na kansa, wanda aka samu saɓani tun a wancan lokacin da su Ibn Abbas da ita Ummul Mu'minin Aisha. To ni ma ina kan mazhaban Aisha da take cewa man qala annahu yarahu bi ainihi fa zalika zandiqun daga wa tamarrada. Duk wanda ya ce ya ga manzon Allah da idanunsa to zandiki ne wanda ya shishigi kuma wanda ya ƙetare gona da iri. Saboda haka su wasu sahabbai suka ce za su ta cewa ra'ahu ra'ahu ra'ahu, hannun bashin su ya ɗauke cewar manzon Allah ya ga Allah. To manzon Allah da ya ga Allah lokacin da ya so ga lokacin da Allah yake son manzon Allah ya gan shi, ya wannan miraji da shi, ya wuce shamakai, ya wuce hutubai, ya wuce sammai, ya je Sidratul Muntaha, ita ma ya ƙetare ta, ya je ga Allah a kaba kauka kana fakana kaba kausai a adana, ya ga Allah kamar wato tsirkiya da baka. To ba da idanunsa ya gan shi ba, ya gan shi ne a matsayin yana haske. Tun da lokacin da suka tafi da manzon Allah da mala'ika Jibrilu, bayan sun fice waɗannan sammai, Jibrilu ya je yayin da mun canza kamar su zuwa wato inda za su je. To zai je duniyar mala'iku, sai ya je kuma ya canza kamanninsa ya koma siffa ta mala'iku. To da ya je wannan waje Sidratul Muntaha abin da iyakar Jibrilu, to shi ne sai manzon Allah da Jibrilu yake cewa to ni nan zan tsaya. Sai manzon Allah ya canza daga nan sai ya koma haske, inda narkewa inda narkewa ya koma ido ba ina ganin da ne da zuciya. To manzon Allah ya ga Allah ta'ala, sun gana da Allah, ya ba shi asirce asirai masu yawan gaske, wanda wani an ce ya gaya wasu kowa da kowa, wani an ce ya gaya khasawa, wani an ce kuma shi tsakaninsa da Allah ne. To don haka zama da cewa wannan bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kowa zai yi iyayensa ne a dangane da al'amarinsa. Mu dai fatan mu Allah ta'ala ya bar mu tare da shi, ya tashe mu da shi, kuma ya haɗa mu da shi. A irin wannan rana ko kuma irin wannan wata, kamar yadda jawabi ya gabata cewa Sayyid Zakzaki a bisa wallahu duk shekara yakan ɗaga tuta, wato idan Ashura ta zo akan sa tutar Ashura a 1 ga watan Muharram. Idan kuma 1 ga watan Rabiul Awwal ya zo, to akan sauke wannan tuta kamar yadda muka gani yanzu an sauke ta, an ɗaga tutar la'ila ko kuma Muhammadu Rasulullahi, wato tutar Annabi Muhammadu. To irin wannan daɗe a gaban girki, za a daɗe a cikin bala'i da musiba, tunda har yanzu al'ummar nan ba sa tausayawa abin da aka yi wa malam Zakzaki da almajiransa. Kaɗan ne wanda suke tausayawa, kaɗan ne wanda suke damuwa da abin da aka yi masa, kaɗan ne wanda suke jin zafin abin da aka yi masa. To wannan bala'i da muka samu kanmu a cikin ƙasar nan jaza'i ne da sakamako da ake girba na abin da aka yi malam Zakzaki a wannan shekara lokacin da ake bikin ɗaga wannan tuta. Lokacin ma ɗaga tutar ma ba a so ba, suka zo suka jibge tsinannin sojojinsu, suka je suka shayar da su giya, suka ba su tarbiyya na tsiya da tsinan cewa suka ce wai za a kai musu wai malam Zakzaki shine shugaban yan ta'adda, akwai makamai, akwai waye, akwai waye a tare da shi, saboda haka a je a gama da shi da shi da almajiransa. Suka zo suka jibge waɗannan tarkacen tsiyar tasu da almajirai. A wace ƙasa ce malam Zakzaki ba shi da dakaru? A wace duniya ce kiran malam Zakzaki bai cina ba? Saboda haka babu wata ƙasa a duniyar nan da ake rayuwa a cikinta wacce ba a san malam Zakzaki ba, wacce kuma malam Zakzaki ba shi da almajirai, ba shi da dakaru. Hasali ma mu a nan.
Ba mu san ma kanmu ba. A nan ƙasar ma akwai almajiran Malam Zakzaky, suna nan a ɓoye, suna nan a cikin sojoji, suna nan a cikin 'yan sanda, a cikin immigration, suna nan a cikin jami'an tsaro da kuma ma'aikatan gwamnati. Kuma lokaci zai halinsa. Wannan abin da kuka yi mana taki ne, kuma in Allah ya so ya yarda, watan wata rana, kamar yadda malam yake cewa, mutum sai ya gwammace uwarsa ba ta haife shi ba. Saboda haka lokaci zai zo, za a abin da kuka yi mana za mu rama, amma Allah ta'ala ne muke roƙonsa ya rama mana, kuma shi ya san tarihi da zai rama mana, shi ya san lokacin da zai rama mana, shi ya san akan wa zai rama mana. Tun da tarihi ina maimaita kansa ne, sai Allah wannan sauyi ya tabbata, tun da al'amari ne na Allah. Kulin tazuru fa inna ma'akum minal muntazirina. Ku saura, ku je ku saurare, mu muna cikin masu saurare. Al'amarin a hannun Allah yake. Idan kuma akwai wanda ya fi Allah ƙarfi zai iya rubuta wannan tsarin, ko kuma zai kawo masa naƙasu, ko zai kawo masa zagon ƙasa da zagon sama da zagon tsakiya, to in ya isa ya zo ya hana tabbatar addinin musulunci a wannan ƙasar. Kuma ba ma a wannan ƙasar ba, a duniya baki ɗaya sai musulunci ya tabbata, tunda wani abu ne wanda Allah ta'ala ya ɗora ma kansa, yake cewa wallahu mutimmu nurahu walau kariha al-mushrikun. Allah zai cika haskensa ko da miyagun yaya sun kiya. Saboda haka tabbatar addini wani abu ne wanda lokacin sa ne ya zo, lokacin sa ne kuma cikinsa ya buga. Saboda haka ko ka zo a yi da kai ko kar ka zo a yi da kai, abu ne al'amari ne zai tabbata. Fatan mu Allah ta'ala ya sa a yi da mu. Idan kuma ajalin mu ya zo kafin lokacin, Allah ta'ala ya sa mu shahada a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaky. Allah ta'ala ya tashe mu da shahidan Karbala da shahidan ko ina ne wanda suka ba da ransu, suka ba da lokacin su fi sabilillah wajen kare addinin Allah.